Shafa labari shuni. Jama'a masu sauraronmu, barkanmu da warhaka. Muna nan a cikin littafi mai suna Zumuncin Zamani, wadda Nazifa Sabana shi ta wallafa. Muhammad Sani Bookshop da ke kasuwar Bacci shine wanda ya aiko mana da littafin. Salamatu Bello Abdullahi ke cewa a yi sauraro lafiya. Idan masu sauraro suna biye da mu cikin shirin da ya gabata, mun kwana ne a inda Abba Mustapha ya girgiza kai. Yanzu fi sabidillahi Umman Saudat, ba za ki yi shiru da zub da hawayen nan ba? Kada fa ki manta, ita fa rayuwar nan yanzu haka take, sai kana da shi ne sannan kake zama mutum. Idan kuwa baka da shi, kare ma ya fi ka daraja. Shi yasa yanzu mutane idan su ya riga ya rufe da neman kuɗi ko ta wace hanya ne, wanda nake roƙon Allah ya kare ni daga faɗawa sharrin zuciya. Ina son don Allah ki jajirce, ki zama mace jaruma, kada wannan abun ya dame ki. A nan muka tsaya, yau za mu ci gaba. Girgiza kai kawai ta yi sannan ta ce, Abban Saudat kenan, dubi fa irin cin mutuncin da mutanen nan suka yi mana. Ya ilahi, me mutane ne suke so su mayar da zumunci yanzu? Abba ya girgiza kai sannan shi ma ya ce da ita, babu komai, kansa ya yi wa. Ina roƙon Allah kuma ya ganar da shi gaskiya. Daga haka ya janyo casbahansa ya ci gaba da laziminsa. Hakan ya tabbatar wa da Umman da baya son magana a lokacin. Jikin Umman a sanyaye ta miƙe ta bar ɗakin, zuciyarta kuwa cikin zafi da matuƙar ƙuna. Shi kuwa Hisham tun da ya fakin ya dire mahaifin nasa, a sakwane ya ja motarsa ya ba ta wuta ya bar wurin. Bai zame ko ina ba sai wani wajen hutawa. Kwanciya ya yi kan ciyayi a rigingine, zuciyarsa na ci gaba da yi masa wani irin tukukin baƙin ciki. Idan ya tuno kalaman da mahaifin nasa ya yi amfani da su wajen tun mutuncin bayan Allah nan, me suka yi masa ne? Kawai dalilin talauci sai mutum ya zama taɓaɓɓe? Ya rintse idanuwansa kafin ya ciro waya ya kira Saudat. Sai dai haka ta yi ta ringin ba a ɗauka ba. Shi kenan ya sani Saudat ta rabu da soyayyarsa. Kowace ce ma kuma hakan za ta iya aikatawa, ya ayyana hakan a cikin ransa. Tabbas idan har bai auri Saudat ba, shi kenan farin cikin rayuwarsa ta ƙare. Ya zai yi ne kuma ina zai samu mafita? Alhaji Hamza kuwa ko da ya shiga gidansa, dariya ya shiga ƙyalƙyatawa tamkar wani zararre. Matarsa Balaraba ce ta dube shi kafin ta ce, "Lafiya Alhaji?" Ya yi tsaki haɗe da cewa, "Ni da waɗannan matsiyatan mutanen ne, su sun zata da gaske neman auren na je, har da wani malalaman tabarma a tsakar gida. Ni kuwa na zage su tas, na ci mutuncinsu." Hajiya Laraba sakin murmushi ta yi kafin ta ce, "Ai ni na zata da gaske kake yi Alhaji. Ina nan ina ta tsimin jiranka ka dawo na ji dalilinka na aikata hakan." Alhaji Hamza ya ce, "Ni mahaukacin ina ne da zan yarda ɗana ya jajibo min tsiya cikin dangi? Ke ko a mafarki aka ce miki zan yarda za ki amince? Wai ni ya za a yi nema ya auro min dangin matsiyata?" Hajiya Balaraba ce ta ce, "Ai shi ni ma na gani abin ya yi matuƙar ɗaure min kai da na ji wai ka ce ka amince." Alhaji ya girgiza kai, "Yanzu abin da za a yi, ki tashi ki je ki bai wa mahaifiyar yarinyar nan haƙuri, ki sanar da su maganar banza yaron nan yake yi, ke dai kika san yadda za ki ki shawo kansu." Hajiya ta ce, "Yanzun nan kuwa ai ba a bori da sanyin jiki." Alhaji Hamza ya ce, "Ato, kin san dai da bazar su muke taka rawa. Idan Hisham ya ƙi auren 'yarsu, na tabbata duk wasu kwangilolin da suke shigo min dainawa za a yi, yadda yake ji da 'yar nan tasa tamkar wata gwal." Hajiya Balaraba cewa ta yi, "Ba dole ya ji da ita ba, ita kaɗai ce fa tamkar ajali."
Alhaji Hamza ya girgiza kai kafin ya ciji baki ya ce da ita, "Don haka ki sake jawa yaronki kunne a game da yarinyar nan, don wallahi matuƙar ya ƙi bin umarnina sai dai ya sake wani uban, amma ba ni Hamza ba." Ya faɗa yana sake nuna kansa. Hajiya Balaraba kuwa cewa ta yi, "Insha Allahu ma ba zai ƙetare umarninka ba. Ai Hisham tun yana yaronsa ba ma saka masa kara ya ƙetare." Ya sake girgiza kai haɗe da cewa, "A to, na faɗa miki bin umarnin Hisham shine kwanciyar hankalinsa a gidan nan. Saɓanin hakan kuwa ke ma kin san sauran." Daga haka ya miƙe ya shige ɗaki. Hajiya Balaraba kuwa miƙewa ta yi ta nufi gidan su Farida don ta ba wa mahaifiyar Farida haƙuri. Farida na zaune ita da mamin nata daidai lokacin Hajiya Balaraba ta yi sallama cikin kwantar da murya, saboda ta san gidan da ta zo dama haka lamarin yake, kafi wani, wani ya fi ka. Maman Farida a daƙile ta amsa sallamar, saboda ita sam bata san dalilin da ya sa mijinta ke son auren nan ba. Sam a nata tunanin ba su da dukiyar da har za su yi rububin haɗa zuri'a da su. To kaji fa, gaba da gabanta wai aljani ya taka wuta. Ita a santa a nemi wani hamshakin mai kuɗi a bashi ‘yarta ko kuma ɗan shugaban ƙasa. Amma ba wannan ba wanda mahaifinsa yake samu daga taskar mijin nata. A shagube ta amsa gaisuwar, da haka ta ja bakinta ta tsuke, ita kuwa Farida ko kallonta ma bata yi ba, ta miƙe ta shige wanta ɗaki. Hajiya Balaraba ta sake rusunar da kai ta ce, "Hajiya, dama haƙuri na zo na baki. Tabbas na san Hisham ya ɓata muku, amma a yi haƙuri, yaran yanzu ne, ka haife su, ba ka haifi halinsu ba." Da sauri Hajiyar ta dakatar da ita, fuskarta a haɗe sosai, sannan ta ce da ita, "Wasu yaran ba waɗanda ba su da tarbiyya. To ki sanar da shi, in dai Farida ya ce, to daga yau na haramta masa aurenta, kuma za ki san na isa da ita. Dama duk Alhaji ne ya janyo mana wannan abun. Idan ban da haka ni wannan haɗin ma sam wallahi bai yi min ba. To me ma na sama ya ci balle ya baiwa na ƙasa? Ai babban goro sai magogin ƙarfe, don haka ni na yi farin cikin ma abin da ya faru, ya je can ya ƙarata. Allah ya raka taki gona. Yo ma banda iskanci wane ne Hisham da har zai wulaƙanta min ya? To an fasa, ya je ya auri wacce yake son ya aura, ‘yata ba kalar kishiya ba ce." Daga haka ta yi shigewar ta ɗaki. Hajiya Balaraba na sake binta tana ba ta haƙuri, amma ko waiwayenta ba ta yi ba. Hakanan jikinta a sanyaye ta miƙe ta bar gidan. Zuciyarta cike da tunanin tsagwaron rashin kirkin mamin Faridan. Ko da ta koma gida, Alhaji Hamza yana nan yana tsimayen jiran dawowanta. Fuskarta babu walwala ta shiga ta gaya masa duk yadda suka yi da mamin Faridan. Alhaji ya girgiza kai tare da cewa, "Mata kenan, rabu da ita, shi honorable ɗin zan samu, na san zai fahimce ni." Hajiya Balaraba ce ta ce, "Aikan matar nan tasa ba ta da mutunci wallahi ko kaɗan." Alhaji Hamza ya girgiza kai gami da cewa, "Duk ba kowa ya janyo mana wannan matsalar ba, illa Hisham." Tun da safe ta miƙe take ta shirye-shirye a cikin gidan, zuciyarta sai matuƙar suya take yi mata. Gashi umman tata ta tafi asibiti, kasancewar ba ta jin daɗi, kanta yana mata ciwo. Sai misalin ƙarfe 10 ta gama share-sharen sannan ta shiga wanka. Da sauri take komai kasancewar ƙarfe 11 na safe take da lakca a makaranta. Bayan ta kintsa tsaf, duk da ba wata mashahuriyar kwalliya take yi ba, yanzu ma riga da zani wata koriyar atamfa ta saka, ta yafa wadataccen mayafinta mai kaurin gaske, sannan ta shiga ɗakin mahaifin nata yana zaune yana lazimi. Har ƙasa ta durƙusa ta sanar da shi za ta tafi makaranta. Addu'a ya yi mata sosai sannan ya ce da ita, "Allah ya ba da sa'a Saudat, sai kin dawo." Jikinta a sanyaye Ta fito daga cikin gidan don ko ficika ba ta da shi na shiga mota, don suna test nema yau da kam babu abin da zai sa ta zuwa makarantan. To wa yake ta karatu ma ana ta abin da za a saka a ciki? Gaba ɗayansu yau ma azumi suka tashi da shi a gidan saboda babu wadataccen abincin da za a iya ci biyu a rana, ballantana ma ci uku. Gaba ɗaya rayuwar tasu ta sake canzawa tun bayan da Allah ya sake saukar musu da ibtila'in gobara. Bayan Hisham babu wanda ya kawo musu maƙudan kuɗi ya ba su. Sai dai Inna Maryam da ta kawo musu kayan abinci, shi ma da kaɗan da kaɗan har suka cinye shi. Tafiya take kawai ba tare da ta san inda take jefa ƙafarta ba, saboda tunani ya riga ya cushe mata kwanya. Ji ta yi ana ta yi mata wani mahaukacin hon, hakan ya sa ta yi saurin juyowa don ta ga dalilin yin wannan hon ɗin, tunda dai ita ta san ba a kan titi take ba. Cak ta tsaya ganin Hisham ya fito daga motar. Cikin sud baƙaƙe, fuskarsa sake da baƙin gilashi. Tamkar ta juya ta ci gaba da sauri, sai dai sam ta kasa. Ba don komai ba sai don tunanin halaccin sagare ta. A hankali ya iso har inda take, fuskarsa ɗauke da mayalwacin murmushi. Ita kuwa sam ta kasa sakin murmushin. Saboda tunanin da take yi kenan yanzu ta rasa yayi Hisham, tana tsananin ƙaunarsa, amma sam ba za ta iya jure wulaƙancin danginsu ba. Cikin wani irin sanyin murya ya ce da ita, "Zo na kai ki makarantar mana don Allah." Da sauri ta girgiza masa kai tare da cewa, "Mm, yaya Hisham, ka bar shi kawai." Zara gilas ɗin idonsa ya yi cikin wani irin salon kallo ya ce da ita, "Me yasa Saudat, me yasa za ki yi min musu? Duk da irin soyayyar da muke yi wa juna, ko kina nufin an riga an raba mu kenan?" Ɗago kai kawai ta yi ta kalle shi ta ce, "Yaya Hisham kenan, rabuwa kam ai ta zama dole tunda dai kana jin furucin da mahaifinka ya yi a cikin gidanmu. Yaya Hisham, ta yaya kake tunanin za mu iya auren juna?" Hisham ya girgiza mata kai tare da cewa, "A'a Saudat, da ikon Allah ni ne mijinki, babu abin da zai raba mu, ina nan ina neman mana mafita. Yanzu ki zo mu je ma ƙarasa maganar cikin mota." Jikinta a mace ta bi shi ta shiga motar don sam ba ta son yin masa musu. Suna tafiya ne ya sake dubanta sosai kafin ya furta kalamansa. "Saudat, don Allah ki taimake ni, ki taimaka min don Allah ki yi min alkawarin komai rintsi ba za ki rabu da ni ba. Wallahi Saudat, ina miki wani irin soyayya mai matuƙar wahalarwa." Ko da ya sauke ta, kalamin da ya dinga jaddada mata kenan. Da kai take amsa masa kawai don ta san abu ne mai matuƙar wuya. Har ta fita ya kira ta ta juyo a hankali. Ya yi mata nuni da yana son ganin cikin jakanta. Ƙin bashi ta yi. Ya ɗan dube ta kafin ya ce, "Me yasa Saudat? So nake yi naga ko kina mayar da hankali a karatunki." Hakan da ta ji ya sa ta miƙa masa jakar. Rafar kuɗi ₦500 500 ya zuba mata cikin jakarta. Sam bata lura ba har ya miƙo mata yana murmushi ya ce, "To a sha karatu lafiya." Ita ɗin ma dai kai kawai ta ɗaga masa don sam ba ta son ta sake ƙwallafa rai a kansa. Ta san aurensu abu ne mai matuƙar wahala saboda su kansu 'yan gidansu sun ɗauki abin da zafi, musamman yayyanta. Ko a aji ma tunanin da take ta yi kenan. Sai da malami ya shigo ta buɗe jakarta za ta ɗauki littafi, kawai sai ta ga rafar kuɗi a ciki. Gabanta ya faɗi don ta san dai yaya Hisham ne ya saka mata su. Ta shiga uku, yanzu me za ta ce a gida da zai wanke ta daga zargin cewa ba ita ta gayyace shi ya zo wajenta ba? Gashi sam bata iya ƙarya ba, babu ita ma a tsarin rayuwarta. Da aka tashi da wuri ta samu a daidaita sahu ya kai ta gida. Cikin sanyin murya ta yi sallama a tsakar gidansu. Gaba ɗayansu har yayyen nata suna nan zaune. Jikinta ya ƙara yin sanyi ganin yadda suke zaune jungun-jungun.
Ya tabbatar mata da jimamin talaucin da ya musu katutu suke yi. Take ƙwalla ya cika mata idanuwanta, da ƙyar ta ƙoƙarta ta mayar da ita. Cikin sanyin jiki ita ma ta bi bango a hankali ta zame ta zauna. Bayan ta gaida umman nata ne da Abba, sannan ta biyayyanta ɗaya bayan ɗaya ta gaishe su, su ɗin ma cikin matuƙar kulawa suka amsa mata. Tana son ta fito da kuɗin nan amma tsoro ya hana ta. Da ƙyar ta kalli umman nata ta ce, "Umma, me ya faru ne na ganku kun yi jungun-jungun?" Umma ta ja ajiyar zuciya kafin ta ce, "Saudat kenan, me zai faru? Babu abin da ya faru sai alkhairi. Muna dai tunane-tunanen rayuwa ne da yadda take neman tsaya mana. Yau Khalil dako yauni nema a kasuwar Singa, amma da ƙyar ya samu, wai shi ma dakon yanzu wahala yake yi saboda akwai mutane da yawa da suke neman sa, har ma wai sai ka yanki fam ɗin ƙungiya kafin ka samu." Da sauri Saudat ta buɗe idanuwanta ta ce, "Dako kuma, Umma?" Khalil ya saki wani irin murmushi. Khalil ya saki wani irin murmushi. Dako dai Saudat, shi ma ya zama wata tsiya sai kana da hanya. Saudat hawaye ya gama zubo mata daga dukkanin fuskanta ta ce, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Allahumma ajirni fi masifatin wa kalibni kairan minha." Abba dai yana gefe yana lazuminsa, bai tofa komai ba har sai da aka kira sallar la'asar ya miƙe ya gabatar da nafilarsa. Hakan ya sanya dukkaninsu suma suka miƙe suka yi alola da hanzarinsu. Abban ne ya ja su jam'i, bayan sun idar sun daɗe suna gabatar da addu'o'insu, sannan Abban ya shafa. Yana idarwa ya ce musu yana zuwa, su jira shi kada wanda ya fita. Hakan kuwa aka yi tsawon awa suna dakon jiran Abban, sai can gashi ya shigo a hanzarce ya dubi umman ya ce da ita, "Ke da Saudat, ku suturce jikinku, mutane ne za su shigo yanzu." Ba su kawo komai a ransu ba suka miƙe, Abban kuwa ya fita ya shigo da mutanen. Su Umma da 'ya'yanta kuwa sai gani suka yi ana ta leƙe-leƙe a gidan. Mamaki ya kama umman tare da tunane-tunanen kada dai Abban Saudat sayar da gidan nan zai yi. Bata gama tunanin ba Malam Mustapha ya shigo gidan yana murmushi ya dube su. "Lafiya na ganku kun yi wani tsuru-tsuru kuna jiran ku ji bayani ko?" Umman ta ce, "Yau ba dole ba malam, ka gan mu haka, Allah dai ya sa hasashen da muke yi ba gaskiya ba ne." Abban cikin sakin fuska ya ce da ita, "Ikon Allah ai ya wuce wai, Umman Saudat, na san hasashenki ba zai wuce tunanin ko na sayar da gidan nan ba. Haka ɗin ne, zan sayar da gidan nan mu koma gidan haya saboda mu samu abin da za mu dogara da kanmu. Idan aka sayar da gidan, a daidaita sahu zan saya guda biyu. Sa'ad tunda bai samu ɗorawa daga makarantar sakandarensa ba sai ya ja ɗaya. Ni kuwa zan dinga jan ɗayan kafin mu ga abin da Allah zai yi." Tsit suka yi gaba ɗayansu, ‘ya'yan kowa da irin nasa tunanin. O, Allah kenan. Yanzu dai dubi dukiya irin ta danginsu, har da mai kamfanin nuka da gidajen mai a cikinsu, amma babu mai iya tallafa musu. Sun wayi gari abin da za su ci ma nema yake yi ya gagare su. Abbanta ne wai yau da jan a daidaita sahu. Dama ta sani iyayen ummanta sam ba masu wadata ba ne, kowa ta kansa yake yi. Tunanin da Saudat take yi kenan, hawaye yana kwararo mata, gashi ta rasa yadda za ta yi ta fito da kuɗin nan da yayi Hisham ya bata. Da daddare sam kasarin tsawa ta yi, cikin damuwa take ji tamkar ta gaya wa Hisham, amma zuciyarta tana kwaɓanta. Saboda idan ta tuno wulaƙancin da mahaifinsa ya yi musu a gidan nan. Har asubahi bata samu ta rintsa ba, don haka da gari ya waye barci ta sha sosai, ummanta kuwa bata ko matsa mata ba, don ta san ba ta samun isasshen barci saboda karatu da take yi. Ko da ta tashi wanka kawai ta yi, tsam ta miƙe ta ɗauki kuɗin ta isa ɗakin ummanta. Ta san yanzu yayyanta ba sa nan. Har ƙasa ta durƙusa kanta a ƙasa ta miƙa wa Umma kuɗin.
Amma ta bi ta da ido cikin matuƙar razanar da ta yi ta ce, "Sauda, menene wannan? Uban waye kuma ya baki?" Saudat kasa magana ta yi saboda yadda ta ga umman tata ta yi. "Ba kya ji ne Saudat? Na ce uban waye ya baki kuɗin nan, ko kin fara yawon banza ne? Mu muna nan mun saki baki kin tafi makaranta, ashe bin maza kika tafi ko?" Da sauri Saudat ta ɗago kai ta ce, "Umma." Umman ta ce, "Me kike son ki ce min?" Umman ta ƙara ce mata, "Ki gaya min gaskiya, ko talaucinmu ya kai kin fara sayar da mutuncin kanki ne?" Saudat cikin kuka ta ce, "Wallahi Umma ba haka ba ne, ko za ki bani Alƙur'ani zan iya dafawa." Sai sannan ne umman ta saki ajiyar zuciya ta ce, "To gaya min, waye ya baki?" Saudatu. Saudat ta share hawayenta sannan ta ce, "Yaya Hisham ne." Umman ta sake zabura ta kai mata duka ta ce mata, "Hisham, Hisham fa kika ce, yanzu duk wulakancin da ubansa ya mana a gidan nan, Saudat baki gani ba? Ba za ki yi zuciya ki fita daga harkarsa ba kuwa, saboda kina kwaɗayin abin hannunsa ko? Wallahi sam baki gado ni ba. Da kin gado ni, wallahi ko yunwa za ta kashe ki ba za ki karɓi ficikansa ba. Bari babanki ya dawo zan sanar masa." Saudat ta ce, "Wallahi Umma ban san ya zuba min ba. Cewa yayi kawai zai ga jakata ya gani ko ina mai da hankali a makaranta, shine na bashi, wallahi ban san ya saka min kuɗi a ciki ba." Umman ta kaɗa kai ta ce da ita, "To sanar da ni, uban waye ya ce ki haɗu da shi a waje? Ba an hana ki ki kula shi ba? Me yasa Saudat ba kya kiyaye mana mutuncinmu ne?" "Umma, wallahi na daina kula shi." "A to, idan kin yi haka kin nuna ke 'yar halakce." Daga haka umman ta miƙe da kuɗin a hannunta ta cilla cikin sif ɗinta. Sake duban 'yar tata ta yi ta ce, "Sai malam ya dawo na nuna masa na ji abin da zai ce, ki dai kiyaye, ina sake faɗa miki Saudatu." Saudat ta ɗaga kai ita ma ta miƙe ta shige ɗaki. Kwanciya ta yi sosai ta shiga tunani, shi kenan yanzu ta rabu da Hisham. Rabuwa da take tunanin ita ce ta har abada. Alhaji Hamza da sassafe ya tashi ya yi shigar alfarma saboda yana son ganin sanata da wuri, don jiya ya samu wayar sanatan akan yana son ganinsa akan maganar auren 'ya'yansu. A guest house ɗinsa ne ya same shi kamar ko da yaushe. Sanatan cikin fara'a ya tare shi tare da yi masa kirarin tsokanar da yake masa, kasancewar sanatan mai son yin barkwanci ne. Cikin barkwancin ya ce masa, "Hamza maso kuɗi, ina ka je kuɗi, ina za ka kuɗi?" Alhaji Hamza ya saki murmushi haɗa da cewa, "Faɗi kanka tsaye honorable, kuɗi kam za mu neme su, ko da yake haram ne yake halak, wallahi ko a ina suke sai mun nemo su." Sanata ya ce, "A dai yi addu'a Allah ya ba da masu amfani." "Gaskiya ne yallaɓai, amma marasa amfanin ma da ranar su fa." Dariya sanatan ya yi a zuciyarsa yana mamakin son kuɗi irin na Alhaji Hamza. Bayan ya tsagaita da dariyar ne ya ce da shi, "Hamza, ka san dalilin da ya sa nake son ganinka?" Alhaji Hamza ya girgiza kai. "To dama ba wani abu ba ne, jiya na koma gida sai na tarar da Farida tana ta kuka. Na tambayi ba'asi, to fa ka san mata. Nan da nan mahaifiyarta ta shiga rattafo min bayani, wai ai Hisham ne ya ce ba Farida zai aura ita kaɗai ba, har da 'yar ƙaninka. Haka batun yake?" Alhaji Hamza tsit yayi kamar ruwa ya ci shi, har sanatan ya ƙaraso ya sake tambayarsa, "Haka ɗin ne Hamza?" Alhaji Hamza ya ce, "Wallahi yallaɓai, halin yaran zamani ne sai su. Yanzu ma maganar da nake maka an janye batun yarinyar, don har gidan naje na ci wa mahaifin nata mutunci, na kuma sanar da shi ba Hisham ba ‘yarsa. Don haka yanzu batun Farida kawai ake yi." Sosai sanatan ya dube sa baki buɗe don tsananin mamaki ya ce, "Hamza, ka ci wa ɗan uwanka mutunci saboda me? Akan ɗanka na son ‘yarsa? Yanzu har ka fi ƙaunar bare fiye da ɗan uwanka na jini? Wa iyazu billahi, zamani ya lalace. Da sauri Alhaji Hamza ya gyara zama.
A'a yallaɓai, ba wai ƙinsa ba ne na yi, Allah ya sani talaucinsa nake gudu. Mustapha ƙashin tsiya ne da shi, duk cikar gidanmu shine ba shi da ƙashin arziki. Shi yasa nake tsoron kai Hisham ya raɓe shi arzikinsa ya nuƙurƙushe. Don duk wanda ya raɓe shi wallahi tamkar iska haka zaka ga arzikinsa ya zama ko sama ko ƙasa, a neme shi a rasa. Sai dai ka wayi gari ka ga mutum ya dawo talaka. To ka ji dalilin da ya sa na hana Hisham ya raɓe shi. To masu sauraron mu, domin jin yadda za ta kasance sai ku biyo mu a shiri na gaba. A madadin mawallafiyar wannan littafi Nazifa Sabanashi, sai wanda ya aiko mana da littafin Muhammad Sani Bookshop da yake kasuwan bacci. Abba Ibrahim shine mai kula da shirin. Salamatu Bello Abdullahi ke yi muku fatan alkhairi.